Duk uwar da ta san ciwon kanta, ta san mutuncin kanta, ba za ta ce ma ɗanta fita ka ɗauki wuƙa ka je ka yaƙi ba, ko ka ɗau wuƙa ka ce ka je ka kisa ba, ko ka je ka ɗauki kayan wane ka sata ba.
To amma wani abu da ya faru a
Kuma mu da aka yi maɓanna, mu aka biyo ana list ɗin sunan samarin unguwanmu ana kamawa.
Su ake kama su?
An ce 'yan sanda.
Suna nan suna yawo a unguwa. Baban ɗaya daga ciki an kama shi, kuma a gabanmu aka saki baban yaron. Ni na ga baban shi, a gabanmu aka sake shi.
Amma a yanzu ku yaran da suka wannan abun kuna ganin su?
Muna ganin su, suna nan suna yawo a unguwa.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Waɗannan matan da na fara saka maku suna zargin cewa wasu sun zo sun kashe masu ɗan uwa ne a nan Kaduna, kuma bayan nan an kama waɗanda suka yi aikin, daga ƙarshe an sake su, kuma an zo su ana bibiyar su, kuma ana kama musu 'yan uwa, kuma ana cewa su kawo kuɗi. To na san masu bibiyan mu za ku so ku ji yadda abin ya faru da kuma yadda labarin yake.
Labari ne ba akan wani abu ba, labari ne bai taka kara karya ba, akan faɗa ne, kuma faɗan ma ba da shi aka yi ba. Shi dai ya raba rigimar ne, rigimar reshe ya juye ga mujiya. Aka zo aka yi a gashi, amma mu ana ɓata mana yara, ana muzanta mana yara, kuma mu da tijan da suke anguwan nan su suke ɓata mana yara, su ne munafukan. Su ne masu iba, saboda akan dalilin abin da yasa na ce haka, duk wani ɗan iska da yaro zai iskanci shi a nan da 'ya'yansu ake yi. Idan shaye-shayen aka yi ma da 'ya'yansu ake yi. Idan yaro sata yi ma da 'ya'yansu ake, su masu zagin. Duk abin da yaro ya yi a rimayen nan da sanin iyayensu, amma iyayen na saboda ƙin Allah sai su zuƙe su zage su koma bayan wa'anda za su zauna su zagi yara, su dinga muzanta 'ya'yan wasu, na wulaƙanta 'ya'yan wani. Mu 'ya'yanmu su ne 'yan iska, mu 'ya'yanmu su ne barayi, mu a kanmu mu ne 'yan iska, mu ne barayi, saboda mu ne ba ma munafunci.
To wannan abu da ya Wasu na ganin cewa ku iyaye mata ku kuke ɗore ma wannan yara gindi yasa suke wannan abu.
Eh. Ai uwa, duk uwar da mai ciwon kanta, duk uwar da ta san ciwon kanta, ta san mutuncin kanta, ba za ta ce ma ɗanta fita ka ɗauki wuƙa ka je ka yaƙi ba, ko ka ɗau wuƙa ka ce ka je ka kisa ba, ko ka je ka ɗauki kayan wane ka sata ba.
To amma wani abu da ya faru a yanzu, shin an kama wa'anda suka wannan abun ko kuwa yanzu ba?
Eh. Ina za a kama tun da su 'ya'yan gata ne? Su 'ya'yan gata ne ai. Ka san ɗan gata ko ya yi laifi ba a mai komai. Ɗan gata ne su, 'ya'yan gata ne, saboda sarkinsu suna tare da sarkinsu. Sarkinsu shi ya ɗaure musu gindi. Mu ko nan ba ma tare da kowa.
Amma wani abu da ya faru da aka kashe muku da kun je kun samu hukuma cewa ga halin da kuke ciki, kuma wa'anda suka kashe muku wannan yara kun san su?
Mun san su mana, ai ba baƙi ba ne, 'yan gari ne. An san uwarsu, an san ubansu.
Kun je gurin hukuma kun bayyana cewa ga yara?
Hukuma ta sani, ba hukuma da bata san wannan magana ba. Har an kama iyayensu ma aka sake su, aka ce iyayensu su tafi. Hukuma ta sani.
Saboda mun fito akan mu ma a an san mana haƙƙin abin da aka yi mana. Kuma da ba a tashi an san mana yanci ba sai da iyayenmu mata su suka je gidan mai unguwa. Kuma yaran da suka yi kisan suna nan a cikin ɗanmani suna yawo. Kuma mutane nawa ne suka yi kisa a gurin mai unguwan na ɗanmani ba a ɗauki wata doka ba? Kuma an biyo mu har unguwan mu an kashe mana. Kuma duk waɗanda suka yi kisan suna nan suna yawo. Ba Sunan shi Suleiman.
Shi wanda aka kashe ɗin ya sunan shi? Shekaran shi nawa?
Gaskiya ban san shekarun shi ba.
To shin yanzu ku kuna zargin wa'anda suka yi kisan, kuna tabbacin cewa su suka yi kisan kuma babu?
Ai abu ma ya wuce tabbaci ne a gaban mutane, wanda duk shagunan nan da ka gani kaf abu ɗaya ke, amma babu wanda ya yi yunkurin kama shi da suka kashe shi.
To amma yanzu ku menene zargin ku da hukumomi? Kuna ganin hukumomi?
Saboda ba an san mana yanci ba, kuma mu da aka yi maɓanna, mu aka biyo ana list ɗin sunan samarin unguwanmu ana kamawa. An ce 'yan sanda. Kuma mu an ce wai babu wani mataki da aka ɗauka, saboda an zo iyaye suna ɗaure ma 'ya'yan su gindi, wata uwa ce za ta tura ɗanta ta ce ya je wani iskanci.
Ba a mana adalci a rayuwa ba. Yaron nan Suleiman a nan gaban kowa mutane aka kashe shi. Kaf nan unguwar 'yan layi masu shaguna a gaban su nan ya faɗa kwata, ɗaga shi ma sun gagara su ɗaga shi har ya rasu. Sai mutum ɗaya ya taimako ya ɗaga shi ya kai shi asibiti, kafin ya je asibiti ya rasu. Da aka je, ni abokin yayana ne kud da kud. Sai suka zo gidanmu ma'aikata cikin daren ranan. Suka zo suka ce yayana sun shiga cikin ɗan mani sun kashe mutum uku, na hudun ma sun raba shi biyu. Haka suka tafi da mamata har cikin ɗan mani station, muka rinka zuwa suka ƙi fito da ita. Sai tambayar da ta musu mamai a gaban mu suka kamo baban yaron da ya kisa.
Da daddare, da safe suka sake shi, suka ce baba ka je mun sallame ka. Sai ta ce ni me ɗana ya yi da har za ku ce za ku kama shi? Wai ɗanki bai yi lifi ba, amma abokin yaron da ya aka kashe ni. Dole dan an yi faɗa mu tsarge shi yayi abin nan. Ca suka yi kaza ta rimaye, ma'aikatan nan a gaban mu sun tsane ta. Kaza ta rimaye sun tsane ta. To
Amma yanzu wannan abu da ya faru, shin ku wa'anda kuke zargin sun yi wannan kisan an samu nasarar kama su ko ba kama?
Suna nan suna yawo a unguwa. Baban ɗaya daga ciki an kama shi, kuma a gaban mu aka saki baban yaron. Ni na ga baban shi, a gaban mu aka sake shi.
Amma a yanzu ku yaran da suka wannan abun kuna ganin su?
Muna ganin su, suna nan suna yawo a unguwa. Buɗar bakin sarki, yaron nan kowa ya yi wa yaron nan shaida arziki, amma sarki caye mai kisa ne aka kashe shi. Me yi ne aka mai da za a rinka ɗan rage su ɗaya bayan ɗaya da an zauna lafiya, gwamnati ta kawo mai ɗauki.
Amma wannan bayanin sarki ke yi ba ku tabbatar ya a gaban ku ya faɗa wannan?
Sora ɗaya. A gabana na ji maganar da ya a gidan rediyo.
To yanzu menene roƙonku yanzu da ita hukumomi da
Sora ɗaya, to sora ɗaya yayana suke nufi kenan, saboda daga shi he wannan.
To yanzu menene roƙonku da ita gwamnati?
Wallahi duk wanda ya manufanmu da gwamnati ta taimaka mana.
Roƙonku da hukumomi da gwamnati a muku me?
Ta taimaka mana, mu sarkin nan baya mana adalci. Na kai shekara goma sha nawa da haihuwata ban taɓa sanin sarkin ɗan mani ba, baya zuwa unguwan nan.
Yanzu wa'anda suka yi kisan yanzu wa'anda suka yi yanzu wa'anda suka yi kisan, menene kiran ku ga gwamnati na ganin ta ɗauki mataki a kansu?
Gwamnati ta taimaka mana, ta bi mana haƙƙinmu, saboda yaro an kashe shi. Sai ma'aikata ma su rinka zuwa suna neman maman yaron, wai ta biya musu kuɗin mai za su je cikin ɗan mani kame. Tana nan tana wannan ta yaron ta za ta ji ko ta rinka kiranta suna cewa ta taimaka musu kuɗi za su je kame.
Da fatar kun fahimci yadda wannan labarin yake na ganin cewa an ci zarafinsu bayan an kama masu dan uwa an kashe shi, kuma an zo ana kamun su, kuma ana ganin cewa kamar ba su da tarbiyya. To don Allah dude wanda ya san yadda wannan abin yake, koko akwai jami'an da za su iya taimaka, da Allah su taimaka a gano gaskiya wannan abin kuma a ga yadda za a taimaka. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.